Barkanku dai da kasancewa da ku a cikin shagalinmu. Eh, abin da kuka ji haka ne, 77% na bikin murnar kammala kashi na 120. Mun ɗauki tsawon lokaci muna gabatar da shirin. Ni ne Ed Micah Junior, ina cikin farin ciki a wannan shiri namu na musamman. Ku sani cewa akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci mutum ya waiwaya baya domin ganin nasarar da ya cimma baya. Wannan shine abin da za mu yi a shirin domin murnar kawowa kashi 100. Don haka, ku biyo mu sannan a hankali yayin da za mu duba dangane da abubuwan da muka yi shekara 3 cikin shirin na 77%. Ku dakace mu. Za mu waiwaya mai duba kan wasu mutane da ba za mu manta da su ba. Edith Kimani za ta ɗan tsakuro mana wasu muhawarori da ta gabatar. Sannan za mu sake ziyartar birane masu kyakkyawan yanayi a nahiyar Afirka. Yanzu bari mu fara shirin gadan-gadan, kun shirya? Saboda murnar gudanar da shirin na 77% har na 100 lallai babban al'amari ne. Masu yi mana fatan alkhairi a wannan nahiyar ba za mu so mu bar su a baya ba wajen wannan biki na tarihi tare da mu.
Eh, to ya aka yi? Yaya ne, barka da bikin 77%.
Wazalama Chibos!
Taya murna ta musamman na cikar shirin 77% kashi na 100.
Barka da zagayowar ranar fara shirin 77 kashi na 100.
Kashi na 100.
Muna taya ku murna.
Kashi na 100 kenan, hakan wani abin alfahari da kasancewa shirin tsawon shekaru.
Muna taya ku murna.
Ina mai farin ciki da zagayowar ranar fara shirin nan tare da jin daɗin kaiwa kashi na 100.
Ina mai farin cikin zagayowar ranar da aka fara shirin 77%.
Muna taya DWTV murnar zagayowar ranar nan.
Muna farin ciki da sake ganin kaso 100 nan gaba.
Muna fatan nan ba da daɗewa ba za mu sake bikin wannan shirin kashi na miliyan 1.
Murna, murnar ranar zagayowar fara shirin 77%.
Kun gane? To mu je zuwa.
Muna taya ku murna.
Mwah! Bari mu dawo gare ku. Muna godiya da saƙonin da kuka turo mana. Ya ƙayatar sosai. Mutane nawa ne suka kasance a cikin shirin kuma labari nawa suka kawo? Hakika abu ne mai matuƙar wahala zaƙulo irin mutanen da muka tattauna da su a cikin shirin. Kasancewar muna ƙaunar su baki ɗaya. Amma bari mu ga mai 'yan mu suke tafa da shi.
Nahiyar Afirka cike take da mutane na musamman masu zaburarwa da ababen ban sha'awa. Kamar ƙungiyar Spios da ke Kinshasa, ba shakka suna daga cikin 'yan Afirka gwanayen iya kwalliya. Yayin gudanar da wasan, jaruman kan ƙayatarwa matuƙa tare da zama kan gaba wajen ɗaukan hankali tsawon shekaru 20. Kar ka bari a barka a baya wajen yin tozali da sarauniyar damben Uganda, zakarar duniyar Patricia Apollo ta ƙudiri aniyar taka birki ga batun cin zarafin 'yan mata da ma wanda suka manyanta kamar ta.
Za mu iya yin wannan, za mu iya kaiwa kuma za mu cimma yadda ake tsammani. Gaskiya dai mu ne mafarin dukkan wani al'amari.
A Afirka ta Kudu ne muka yi tozali da wani mai wa'azi a cocin Gabola wanda yake ganin cewa ba wata hanyar shiryarwa da ta zarta ɗurkar barasa. To ya batun yake?
Mukan tsaftace hannayenmu, mukan tsaftace abin da za mu ci a cikinmu. Hallelujah!
Wannan ɗan barkwancin bai da COVID-19 ta durkusar da shi ba a lokacin da annobar ta ɗaiɗaita komai. Joy Fanki ya keto tsakiyar birnin Lagos ana tsaka da dokar kulle tare da zuwarwa da yara abin da zai ɗebe musu kewa. Sannan mun cikar da wasu ɗimbin fasiyayi masu tasowa. Ƙungiyar yara ta Town da ke Nairobi ta yi nisa wajen samar da wani bidiyon waƙar da sai da ya girgiza kowa a babban birnin. Hazikar wajen iya zanen nan Sheila Sheldon ta jawo hankulan jama'a da ma wasu fitattu kamar ta wajen iya zanenta mai ɗauke da kaloli da kuma hotuna.
Zaki na sau da yawa yana bayyana yanayin da nake ciki. Nakan zana zaki na mai ɗauke da kaloli sabida akwai mai kalar haske, akwai mai kalar baƙi-baƙi. Wannan ne ke fito da faɗi tashin da ake sha.
Su waye masu cewa yara mata ba za su iya wasan dara ba? Elizabeth Cassidy da kuma Elaine Maturi sun zama ƙwararrun 'yan wasa a Kenya. To ko kyautar Grandmaster da ake bayarwa a gasar nan na gab da zuwa ƙasar kenan?
Fata na a wasan in samu kyautar Grandmaster.
Fata na a nan gaba shine in zama macen Kenya ta farko da za ta sami kyautar Grandmaster.
Haka zalika ba za a manta da batun gwanin mawaƙin nan na Uganda ba, Rachel M. Fasihi ne da bayyana shi ta tada ƙura. Mu kalli ɗan nan wajen.
Wannan ita ce Afirka, haka muke so mu ganta nan da 2050.
Mun zagaya ko'ina cikin nahiyar tare kuma da yin tozali da gwanayen da suka kware a fagensu. Wake da masaniyar wanda za mu haɗu da shi a nan gaba?
Wannan batun yana da ƙayatarwa haka yake. Wa ya san da wa za mu haɗa gaba? Zai iya zama kai. Kamar yadda kuke gani a yanzu ba ni kaɗai ba ne ba. Bari mu gabatar muku da Wanjiku Mwaura, ɗaya daga cikin tawagar Samusan Fasen. Barka da warhaka Wanjiku.
Barka da Edi.
Barka da zuwa.
Na ji daɗin sake kasancewar mu tare kuma a fitowa ta musamman kamar wannan. Muna farin cikin gabatar da kashi na 100 a shirin namu wanda an sha faɗi tashi gaskiya.
Tabbas an sha faɗi tashi. Wai ta ina ma aka fara?
Ni da kai za mu fi kowa tuna daga inda aka samu wanda an faro ne ranar wata Asabar da rana ko na ce da safiya. Ƙudirin da muka sa a ranmu shine kaiwa ga wani mataki, fatanmu shine mu canza yanayin da ake ciki. Sannan kuma mu tambayi kanmu to ina muka dosa, sakamakon akwai rahotanni da ake yawan samu nahiyar na fama da cututtuka, yaƙe-yaƙe, cin hanci, amma mun yi kamar ba mu sani ba tare da tambayar me ke faruwa. Ba wanda zai ce wannan abu me ke faruwa, ba sa faruwa, amma kuma akwai wasu abubuwa da dama.
Mun gaza yin hasashe dangane da abin da zai faru ga nahiyar a nan gaba. Kasancewar duk sanda kai magana da mutane dangane da batun, da yawa ba su san me ke gudana ba, wanda hakan ba abu ne mai kyau ba. Bari mu dan sake dubawa dangane da wasu shirye-shiryen da muka gabatar a baya, sai me daga nan.
Yawwa, akwai wanda ba zan manta da shi ba. Ba na shakkar shirin da muka gabatar da wani shugaba a Ethiopia kuma mamallakin wajen sai da abinci wanda ya kawo mana abinci mai ɗanɗano da ake kira injera.
Kya faɗa haka tun da abinci ne.
Tabbas, amma ni dai shirin ya ƙayatar da ni.
Tabbas haka.
Kai ma da kake nan ɗakin gabatarwar ya burge ka.
Ƙwarai ma kuwa, tabbas da gaske ne, tabbas.
Yanzu kuma wanda shirin ka zama da shi daga wannan?
Eh, tabbas wannan yana ɗaya daga cikinsu. Akwai shirin da muka gudanar yayin duba dangane da wani abin basarake a Afirka. In tuna shi, mun zo da labarurrukan 'ya'yan sarauta na nahiya daban-daban, amma akwai wanda ya fi ɗaukan hankali daga cikinsu. Ban sani ba ko za mu iya tunawa da shi. Kun turo mana saƙonni da dama, jama'a sun fahimtar da mu sosai.
Da ma'anar da yake da shi.
Wai me ma alfanunsa?
Ko sai na taimaka ma?
A'a, a'a, ki bar shi kawai.
Ka matso da fuskar ka, ka bar shi ba na so.
Bari ni gyara miki. Ki bar shi kawai, ni fa na gama kawai.
Ulala, abu guda ya sa nake ƙaunar cin abinci irin wannan saboda yana da alaƙa da al'umma.
Mwah.
Na Whistler, Whistler.
Wannan shine dalilin da ya sa ki haska a koda yaushe. Ai, sarauniyar asali kenan.
Barkanmu da zuwa Ghana. Zan gano inda ya kamata in dosa saboda gemuna.
Tabbas za a samu, za a samu ba tantama.
Kun ji ba za a samu.
Ayya kuwa, mamanka ta san abin da kake aikatawa kenan?
To daga nan da ma wasu abubuwa daban za a ga cewa ba ƙaramin aiki 77% ta ɗauko ba. A yau gashi muna gudanar da bikin murnar kashi na 100, duk mun irga haka. To me kuma zai faru a gaba?
Ina tsammanin komai zai ci gaba da tafiya cikin nasara? Ba na shakar hakan, za a ci gaba da samun nasarorin da ake buƙata kasancewar masu bibiyar mu na tare da mu, masu bibiyar mu sun aminta da mu. Kuma su ne ƙashin bayan shirin nan, ma'aikatan da suke wannan shirin, sannan idan za a san wanda ke aiki tukuru a can baya, bayan mu da na'urar ɗaukan hoto ke nunawa, kamar dai ku da ake ganin ku ɗagwas-ɗagwas a fili, amma irin aikin da aka ke gudanarwa na tabbatar shirin nan ya zarta tunanin kowa. Ba wai kun tsaya iya ɗakin gabatar da shirye-shiryen nan ba, ba inda ba kwa taka rawa a shirye-shiryen namu.
Haka ne, hakika wannan bangarori da dama ne suka haɗu don samun muku da wannan ƙayataccen shirin wanda muke fatan ci gaba da kawo muku babu ƙaƙƙautawa a cikin
Yawa, ni ma zan ƙara da wani abu sakamakon ka tambaye ni inda za a dosa nan gaba. Eh, baya ga irin bunƙasa da muka ga shirin namu ya samu yanzu haka, ina ganin za mu ci gaba da yin aiki tare da juna da murya ɗaya a matsayinmu na matasan Afirka. Ba wai ina magana akan ni da kai da muke a cikin studio ba, a matsayinmu ne na matasan Afirka. Ku kuke bibiyar mu ba tare da gajiyawa ba da irin goyon bayan da kuke ba mu, da ma irin saƙonnin ƙalubalen da muke samu daga gare ku, tabbaci ne da ke nuna mana cewa kuna tare da mu. Ina da yaƙinin cewa wannan tawaga tamu za ta ci gaba da haɓaka tare da kaiwa can ƙololuwa, za kuma mu ci gaba da zaƙulo muku labarurrukan da suka dace a faɗe su daga nahiyoyin nan namu.
Haka ne.
Dama.
Shirin 77% a nan ya mai da hankalin shi ne na faɗi kaza kaza sun faru, muna tattauna akan hakan.
Tabbas haka ne, haka ne. Tabbas abin da muka sa a gaba kenan ganin shirin nan naku ku ci gaba da bayyana abin da ke zukatan ku. Wanjiku, akwai abin da dama za mu zo da shi nan da shekaru 100 tunda batu ne na hasashe na gaba.
Haka ne.
Ina tsammanin nan da shekaru 2 zuwa 3 za mu gudanar da murnar gudanar da wasu kashi 100 ɗin.
Haka ne.
Ku ci gaba da kasancewa da mu har mu kai ga gaci nan gaba. Ya kamata mu faɗa abin da za mu gabatar a gaba.
Kwarai, kamar yadda dukkanin ku ka sani, shirin 77% kan nausa tazara mai nisa, inda wasu lokutan mukan tsinci kanmu a mawuyacin hali.
Tabbas tabbas, babu ko shakka haka ne. Bari mu ɗauko muku rahoto na masu gabatarwa da ba sa shakka shiga kowace sarƙaƙiya komai tsaurin da yake da shi. Bari mu ɗauko muku kaɗan daga ciki.
A faɗin dukkan wannan nahiya ba inda shirin 77 bai kutsa ba, inda tsallake ka iya zama abu mai hatsarin gaske, kamar yadda Edith Kimani ta tabbatar.
Wannan ba batu ba ne da zan wasa da shi.
Gara ka tsinci kanka kana rara gefe a cikin sahara mai zafi da ka fuskanci zakaran gasar wasan kare takobi.
Babu abin da yake ɗebe min kewa kamar sa, ina son sa sosai.
Ina ganin zan iya zama zakara ni ma. Kalle ni.
To.
Akwai alamun zan iya zama zakaran gasar a nan gaba?
Ba alamun hakan ko kaɗan.
A matakin nan Michael Kusa ya kasa yi wa kansa zaɓin abin da ya dace da shi, sai dai ba fa iya ɓangaren wasa ba ne abubuwa ke cunkushe mutum, hatta irin tattaunawar kan hanya abubuwa kan ɗau zafi matuƙa.
Har yanzu fatan da muke ci tambayar shine za mu ci fatan nan gaba?
Akwai jita-jitar da ake yaɗa cewa har yanzu jin Kiristan Maduwa bai dawo ba. Hakika akwai batutuwa da dama masu ƙayatarwa kamar sanda aka sanya kaya masu ƙayatarwa. Amma daga ɗaya hannun sanyaya galgalin kaya abu ne da ke ƙona rai matuƙa. Bari mu ci daga bakin Edith a kewayen da ta yi a Nairobi.
Zai ɗauke mu tsawon sa'o'i da dama don sanin yadda jama'a suke tarwatsuwa kashi-kashi, lamarin ba shi da daɗin kallo.
A wasu lokutan mukan tafi ta kan ruwa zuwa yankin da ambaliya ta shafe.
Ga mu a tsakiyar tafkin Baringo don binciken ƙwaƙƙwafi dangane da abin da masu ilimin kimiyya suka kira da mummunar annobar da ta shafi muhalli da ke nan tafe.
Sai dai amma ba dukan aikin ba ne ke tattare da hatsari. A wasu lokutan dole ka zama jarumin jarumai.
Za a iya mun lakabi da EMJ.
A gaishe ku gwanayen zane. Kazalika a wasu lokutan yana da kyau a sarara ta hanyar sauraron 'yan waƙoƙi. Amma ɗan tsaya Liz, kin manta da batun COVID? Tabbas annoba ce da ta taɓa mu. Ta yadda aka taƙaita tafiye-tafiye da ya haifar da tseko dangane da aikin OT na tsawon watanni 3.
Gani nan na ci birki a nan Ghana. Shirin zai ɗora a nan.
Mun gajiya da batun nan na COVID, ko kun san cewa 77% fasihi ne ta ɓangaren wasanni?
Oh, na bugi na'urar ɗaukan hoto.
To, watakila yana da kyau mu ɗan fara atisaye. Ba wani yankin a nahiyar da masu ɗaukar rahoton 77% ba su shiga ba, tare da kawo muku duk wani abu da muke da buƙata.
Nakan fara tsuma a duk lokacin da na ji busar sarewa.
Kai!
Sai an jima, ku ci gaba da shaƙatawa.
Ku shakata.
Sai an jima.
Sai an jima.
Daga Nikas, sai an jima.
Kamar yadda ku gani, mun yi aiki ba ƙarami ba a shekarun da suka gabata. Mun ji daɗin kasancewa tare da ku a cikin bibiyar da kuka yi a 77%. Sakamakon cewa shi wannan shirin da aka samar da shi, an samar da shi ne domin tattaunawa kan hanya wata babbar dama ce da za ku fito da kowane batu. Ba wata matsala da aka taɓa zuwa da ita wacce ta hana gwaninmu Edith Kimani da sauran masu gabatarwa ta hana su yin aikinsu a faɗin yankin nan. Bara mu ji daga Edith tun da bikin gabatar da shiri ake na kashi 100 a yadda irgan yake tafiya.
Shirin tattaunawar kan hanya kashi na 100 cikin 77% wannan babban batu ne. Tattaunawar kan titi da ba za a manta da ita ba ita ce kan batu da ya shafi Afirka. Ɗaya daga cikin al'adun Afirka da ake tattaunawa. Me yasa muke taka tsantsan wajen bayyana asalinmu?
Wannan ya samo asali ne sakamakon tasirin baƙin mulkin mallakar da muka ginu a kai wanda ya rage darajar asalinmu na 'yan Afirka.
Tasirin mamayar da aka yi wa yankuna ta hanyar karkasa su da ware su shine dalilin da ya sa ba sa iya bayyana asalinsu. Da a ce ana haɗe su guri ɗaya ba a bambance su, da kowa na rayuwa cikin alfahari, hakan ba za ta faru ba.
Cikin yanayin faran-faran ga kowa, duk mun yi sabo da masu amsa tambayoyi, hakan ya daɗa ƙarawa tattaunawar tamu armashi, musamman da muka zo tambaya a Afirka ya suke kallon kansu.
Su waye mu, su waye 'yan Afirka?
Ni ma abin da nake son ji kenan.
'Yan Afirka.
Su waye mu eh? Su waye mu eh?
Ƙasar da batun da ya fi yamutsa hazo ita ce Ethiopia, wacce na daɗe ina fatan ganin na ziyarce ta, kuma na gamsu da abin da na gani lokacin da na ziyarce ta.
Fatana bai wuce na ga na tsaya da kafata ba, na samarwa rayuwata abin yi, na kuma canza yanayin ƙasata, na tallafawa rayuwar mutanen da ke kewaye da ni.
Muna ɗaya daga cikin masu yawan 'yan gudun hijira zuwa Gabas ta Tsakiya da ma a yankunan Turai.
Tattaunawar ta yi matuƙar ta da hazo, amma duk da haka na jinjina waɗanda suka ba da gudunmawarsu da ma waɗanda ba su ce komai ba. Me ka ƙaru da shi a yau idan ka koma ofis za ka yi amfani da shi?
Eto, wato hasashen da zan yi a matsayina na matashi shine ta da jijiyoyin wuya da kuma ɗora laifi ga gwamnati abin da matasa suke yi. Ni a yanzu idan na koma ofishina zan haɗa kamar dai ɗan ƙwarya-ƙwaryan taro haka domin dan tattaunawa a tsakaninmu domin samawa kai mafitar mu. Gaskiya ina ga zan yi wannan.
Wata tattaunawar da ba za a manta da ita ba, watakil ita ce wacce ta gudana a birnin Benin da ke Najeriya. Tambaya ta a gare ku, me kuke gudanar daga ɓangaren ku na matasa da za ku zargi shugabanni?
Idan a matsayinmu na matasa za mu samar da abu mai kyau, to duk sanda nauyin shugabanci ya dawo gare mu, abubuwa za su saitu.
A ganganci ne mu nuna wa jagorori cewa ba su da wani nauyi a kanmu, komai namu na hannunmu.
Wannan shine karo na farko da muka haɗa irin wannan tattaunawa ta gamayya. Zan iya tuna karsashin da na ji daga wajen masu ba da gudunmawa sakamakon irin ɓacin ran da suka tsinci kansu a ciki.
Me dalilin da yasa haƙƙin da ke na matasa aka daƙile matasan nan mallakashi? An hana su damar su.
Jagororin gaba ɗaya sun gaza.
Yana da matuƙar muhimmanci mu daɗa san cewa shirin nan ya buɗe ƙofa ga kowa wajen bayyana abin da yake ci mishi tuwo a ƙwarya. Don haka abu ne mai muhimmancin gaske mu tattauna batu dangane da abin da ya shafi wasu masu al'adu sakamakon ba wanda ke iya yin wata magana a kansu, amma daga lokacin da muka fara bayani a kansu kowa zai ji cewa ya dace a yi tsokaci a kansu. Kuma hanya ɗaya tilo na takawa waɗannan munanan al'adu birki shine na fito da su fili a san su. Wani muhimmin lamarin dangane da irin tattaunawar kai tsaye nan shine dama mutanen da ke mabambanta matsayi wuri guda. A nan zan iya tuna wata tattaunawa da aka yi akan batun kaciyar mata.
Ni 'yar asalin ƙabilar Masai ce, ina kuma goyon bayan kaciyar mata. Duk sanda aka miki, to ke kanki zaki san kin manyanta. Domin ita wannan kaciya da ake yi tana ƙara wa mace daraja da mutunci, tana sa kuma a samu inganci a rayuwar wannan 'ya macen.
Na sha sanar da mahaifiyata cewa ni ba na sha'awar a min, amma ba ta taɓa ɗaukar abin da nake faɗa da muhimmanci ba, ta zata ni ba na so a yi min abin ne. To daga nan kawai na yanke shawarar cewa bayan shekara 10 na yi mata bayani ni ba na so a yi min wannan abin, ba kuma ba na son al'adar tata ba ne, kawai abin ne ni ba na so a min. Tunda tana da waɗanda take goyon baya, ni kuma ba ta tawa.
Ba sa kuma shakkar bayyana duk abin da yake ransa a fili, wanda mu ba mu san hakan na faruwa a baya ba, ba kuma mu san dalilinsu na gudanar da al'adar ba.
Duk wacce ta guje wa al'ada ba ta taɓa samun mijin aure ba, ba wanda daga cikin danginsu da zai bata wasu kuɗaɗe, za a kulle su a cikin al'umma a matsayin gurɓatattu.
Hanya guda ta kawo ƙarshen wannan ta'ada shine samar da hanyar wayar da kan al'umma dangane da hatsarin ci gaba da aiwatar da lamarin. Yana da muhimmanci cewa jama'a da dama su bayyana ra'ayinsu.
Yana da muhimmanci mu san cewa jama'a da dama sun bayyana ra'ayinsu dangane da matsalar, sannan ta dalilin shirin nan tunanin mutane kan canja da dama kan ta'addar ya sauya. Zan kuma miƙa godiya ta gare ku gaba ɗayanku. Na gode sosai ƙwarai da gaske.
An jinjina miki ƙwarai da gaske, Edith Kimani. Fatan nan gaba shine mu ga wasu tattaunawa guda 100 don akwai batutuwa da yawa da har yanzu ba mu gansu ba. Sai dai masu kallon mu, karfa ku manta, murna muke ta gabatar da shirin Samsung Fasan kashi na 100. Akwai jama'a da dama a Afirka da suke ba da gudunmawa a wajen shirin nan. Bari mu ji daga gare su.
Kashi na 100? Kai, wannan lamari ne babba da za a alfahari da shi.
Jinjina ga shirin 77%, waɗannan masu gabatarwa kun cancanci yabo.
Mu je zuwa mu ci gaba da rarrafawa, kar ku gajiya, ku yi alfahari da abin da kuke aiwatarwa, kun cancanci yabo.
Muna sa ran ganin wasu shirye-shiryen, ba kwa gajiya.
Mun gode sosai da shirin 77%.
Kun yi abin da dole a yaba muku. Ina alfahari da kasancewa ta cikin mabiya shirin 77%.
Ina alfahari kasancewa cikin masu gabatar da shirin.
Kun faɗi komai, DW 77%.
Jinjina gare ku masoya.
Ga fagonin naku nan yawwa, to sai an jima.
Jinjina da gudanar da shirin kashi na 100.
Fatan samun walwala, sai mun sake haɗuwa.
Mu daɗa sake miƙa godiyar mu ga kowa ga kowa. Ba don batun COVID-19 ba, da duk sai na rungume ku.
Amma duk da haka ga saƙon runguma na turo kowa. Idan ma hakan bai wadatar ba, za ku iya ziyartar mu akan YouTube channel ɗinmu. Kun san cewa ba ma gajiya wajen kurɗa a kowane yanki a nahiyar nan, haka ne? To tun da haka ne, bara mu turo muku da irin biranen da muka ziyarta a shirinmu na My City.
Sannun ku, suna na Simi, ina muku maraba da shigowa birni na Lagos.
Sannun ku da zuwa Freetown.
Swakopmund.
Kuma sai.
Douala.
Bamako. Pra.
Birninka, birnina. Biranen Afirka na ɗaya daga cikin cakuɗeɗeniya da hayaniya a doron ƙasa. Zannuka, kiɗe-kiɗe, abinci kala-kala da ma wasanni. Sai dai daga cikin wannan biranen wannan ne kaɗai ya keɓanta da sauran, bari mu duba mu gani.
Barkamu da shigowa Kumasi da ke Ghana. A nan duk abin da ka gani yana da alaƙa da gidan sarauta, tun daga batun bituminsu ko katafaren wajen sai da kayan saƙar na kente ko ta nuna cewa kai ne sarki a tsakanin mahaya abubuwan hawa.
Duk wani abu a Kumasi na da cewa yana da alaƙa da sarauta, kasancewa dukkaninmu jinin sarauta ne, dukkan 'ya'yan sarauta ne, duk wanda ka gani a nan a kowane irin yanayi yake, mai kuɗi ne ko talaka ne, ba wani abu da ke damunsa kasancewa yana da alaƙa da sarki, ya fito ne kuma da gidan masarauta.
Birnin da ke cike da 'ya'yan sarauta, ko ana ganin ya kamata ya zarta haka? Tabbas haka yake, a cewar 'yan Namibia. Ga mu yanzu a Swakopmund, muna tsakiyar birnin Namibia da ke dab da Atlantic Coast. Mazauna birnin ba sun tsaya ga iya sana'arsu ba ne ta wasan bin kallon igiyar ruwa.
Kasancewar akwai teku da ke cike da yashi makil a gefenta, to dole ne a samu iska irin tatacciyar nan na tasowa daga yankin, duk mun san wannan. Dalili na kenan.
Bayan ɗaukar lokaci ana atisaye, to yanzu lokaci ne na bawa ciki haƙƙinsa, sai dai me kuma a ina? A Lagos da ke Najeriya, ta ɓangaren maƙulashe sun yi gaba. Kamar dai waɗannan. A irin duk da faɗuwar rana gasasshen nama maƙulashe kasuwa ke buɗewa, wannan ita ce tambayar da muka miƙa ga wata mawaƙiya Simi.
Cin yaji wani abu ne da ke al'adarmu. Idan babu yaji a abinci to an saba ka'ida, sai dai ko a biredi ko kuma kwai. Kai hatta a kwai ma mu mukan sanya yaji da yawa a ci gaskiya. Idan babu barkono a cikin haɗin to ba a kammala komai ba.
Kalle da tseren nan ya haɗu, bari dai mu ɗanɗana shi mu ji. Bari mu ɗan yi guzurin wani zuwa inda muka dosa gaba. Dar es Salaam. Katafaren birni ne mafi ƙarfin tattalin arziki a Tanzania. Sannan cibiya ce da ba a rabo da juyin juya hali, cewar tawagar WeChat Crew.
Dole matasan Afirka su yadda cewa Dar es Salaam cibiya ɗaya ce tilo a shekarun 70s da 80s wanda ta mamaye dukkanin batu na juyin juya hali a faɗin duniya, tun daga Malcolm X zuwa Guevara, dukkanin su ba wanda zai ziyarci wannan birni wanda ake kira birnin juyin juya hali.
Kazalika juyin juya halin ya zo musu da ƙwarewa wajen samar da zane masu ɗauke da kaloli. To yanzu ina kuma ya kamata mu nausa? To mu ɗan yada zango a Mombasa. Kalli wannan katafaren wajen bakin ruwan. Mawaƙiyar nan Akila ta kewaya da mu mahaifar tata.
Wayo. Ni a wajena babu waje mafi dacewa da zan shirya waƙa ta fiye da nan wajen. Ina kuma kira gare ku 'yan uwana da ku ziyarci Mombasa don ganin abubuwa da dama. Jambo Karimo Mombasa.
Akwai wasu birane da dama da za mu nuna muku a Afirka. Ku ɗaura jakarku, ku biyo mu.
Akwai birane da dama da mu kai gare su ba. Ku shirya don yin tafiyan nan tare da ku. Wake da masaniya ko nan gaba inda kake za mu dira. Ina fatan kun ji daɗin shirin nan namu na musamman don gabatar da shirin 77% na 100. An sha kaiwa da kuma komowa. Tafiya ce da aka yi ta mai nisa, muna matuƙar godiya a gare ku baki ɗaya. Fatan mu kullum mu ji daga gare ku ta saƙon imel a koda yaushe. Za ku iya neman mu ta kafafen sadarwa na zamani. Bari mu bar ku da wata waƙa mai ratsa zukata. Gabatarwa ce ta kai tsaye daga Ease inda ya amfani da taken na 77% Chooser. Ku ji anisi, ku shakata cikin jin daɗi.
Choose what is right, I don't hurt nobody. I don't wanna be a loser. Just take my hand and let's change what we see now. Can you see I'm a chooser? I just choose what is right, I don't hurt nobody. I don't wake another loser. It's a church, my friend, don't be afraid now. Hey, this is for all of my sisters. You should never live your life full of mistrust. You are strong, you are beautiful. To treat you any less unconstitutional. Hey, oh, baby, that's all now. Time will change, make the right from the wrong now. Shut it down till they all understand. We Violence, ma. Can you see I'm a chooser? I just choose what is right, I don't hurt nobody. I don't wanna be a loser. It's a chance, my friend, don't be afraid. Can you see I'm a chooser? I just choose what is right, I don't hurt nobody. I don't wanna be a loser. It's a chance, my friend, don't be afraid. Hey, now let me ask you, my brother. Would you ever disrespect your mother? Yeah, you say you're the king, but do you know what it means? Cause real kings always take care of their queens. Yeah. Oh, where are the real men now? We don't rape, we relate and protect now. Shut it down till they all understand. We are the 77%. Cause from now on, enough is enough. Show respect, break the silence, man. If we unite, we are tougher than tough. Hey, stop all the gender-based violence.